أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 miladiya 2022. A cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki muna cikin suratul Qasas insha Allah ta'ala. A yanzu za mu tashi kan aya ta 58. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki cewa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Alƙarya nawa ce muka halakar da ita, batirat ma'ishataha, wadda ta yi wa rayuwarta butulci. Fatilka masakinuhum, Ubangiji ce waɗancan mazaunansu ne, lam tuskan min ba'dihim, ba a zauna ba bayansu, illa qalilan, face kaɗan. Wa kunna nahnu alwarisin, Allah ya ce haƙiƙa mun kasance mu ne waɗanda suke magada. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai zama yana halaka wata alƙarya ba, ko yana halaka alƙaryu hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, har sai ya aiko da manzo a cikin babbar wannan alƙaryu ɗin. Yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikil qura, Ubangiji ce ba mu zama masu halakar da alƙaryu ba illa wa ahluha zalimun, face sai idan ma'abotan alƙarya suna azzalimai. A jiya Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da muka karanta ya ambata mana abin da kafiran Ƙuraishawa suke faɗa na rashin bin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin idan suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai zama dalilin da za a farauce su. Larabawan da suke gefensu za su kawo musu farmaki su kame su, kuma amincin da suke ciki zai tafi. Don haka wannan ya hana su yi imani da Annabi a yadda suke riyawa suke faɗa, tun da lamarin ba haka ba ne. Allah ya yi musu bayanin cewa shi ya ba su iko da dama da aminci a wannan guri da suke a yayin da ake fisgan mutane ana kame su a gefe, amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya amintar da su. To tunda sun yi waccan da'awa cewa abin da ya hana su yin imani tsoron kada a tafiyar da su, kada a kama su. To sai Allah yake bayyana musu a nan cewa ai sababin da yake sanya alƙarya ta halaka, a kama mutanen alƙaryar su zama bayi, ba komai ba ne face kafirci, face zalunci, face saɓa wa manzanni. Wannan shi ya jawo dalilin da alƙaryu da yawa suka halaka, amincinsu ya gushe. Don haka idan har kuna da awar wannan ne, to abin da kuke kai Shi yake jawo halaka. Allah ya ce wa kam ahlakna min qaryatin. Kam ɗin nan a nan kam ce khabariya, abin da take nunawa yawa, kamar ka ce alƙaryu da yawa suna nan da yawan gaske waɗanda muka halakar da su. Min qaryatin a nan ba alƙaryar ake nufin, mutanen alƙaryar. Da aka ce wa kam ahlakna min qaryatin, ana nufin mutanen alƙarya nawa ne muka halakar da su, suna nan da yawa. Dan me aka halakar da su? Batirat ma'ishataha, sun ma'ana yi ɗagawa, sun yi shishigi, sun yi butulci a cikin rayuwar da suke. Batirat ay taghat wa ashirat wa kafarat ni'matallah. Waɗannan alƙaryu da yawa da Allah ya halakar, abin da suka yi shine sun kafirce wa ni'imar Allah. Suna cikin rayuwa ta jin daɗi, suna cikin aminci, suna cikin walwala, sai suka yi butulci, suka ƙi gode wa Allah, suka ƙi yin biyayya ga manzanni. Shine ma'ana batirat ma'ishataha. Da haka wannan ne ya zama dalilin da Allah ya halakar da su. Faɗin Allah cikin suratul Nahl zai daɗa fito maka da wannan gaba a cikin wannan aya. Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce Ubangiji ya buga misali na wata alƙarya kanat aminatan, alƙarya ce da ke cikin aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Mutma'inna, tana cikin nutsuwa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki yana zuwa wannan alƙarya ta ko'ina, arziki mai daɗi cikin kwanciyar hankali. Amma me ya faru? Fa kafarat bi an'amillah, sai wannan alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya suka kafirce wa ni'imomin Allah, suka yi butulci, suka ƙi yin imani. Sai me ya faru? Fa zaqaha Allahu libasal ju', sai Allah ya ɗanɗana wannan alƙarya, mutanen wannan alƙarya, ma'ana yunwa, ya sanya musu yunwa, wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Da haka shine abin da Allah yake faɗa na alƙarya na wuce tana cikin ni'ima, ta butulciya wannan ni'ima, ta yi ɗagawa, ta kauce wa umarnin Allah, sai Allah ya halakar da waɗannan alƙaryu. Ko ma mutanen Makka, ku shiga taitayinku. Wannan ni'ima da kuke ciki kuna jin daɗin ta, bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai ya ƙara muku wannan ni'ima, amma ba ya jawo muku a kama ku ba, ba ya jawo muku ma'ana wani abu na tashin hankali ba. Allah ya ce fatilka masakinuhum, waɗancan wuraren zaman su ne, ma'ana alƙaryun da Allah ya halakar, ga wuraren zaman su can, ga gidaddajin su nan, lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a zauna cikin waɗannan gidaje ba face kaɗan, ma'ana lokaci ƙanƙani. Don wata hikima ta Ubangiji, waɗannan gidaje da aka halakar da waɗannan mutane sai zama guraren ma ba su zaunuwa, sai dai zama kaɗan, shine irin matafiya su biyo hanya su tsaya su yi guzuri su wuce, amma ba wai a zauna a sake raya wannan gurin dindindin ba. Guraren suna nan khawiyatan khaliyatan, babu kowa. Allah ya halakar da waɗanda suke gurin, ya zama gurin ban tsoro, wanda ya zama tunatarwa ga wanda zai zo daga baya. Duk wanda zai zo daga baya idan ya gani sai a ce mai nan ne guraren da Allah ya halakar da mutanen annabi, ma'ana Samudawa, nan ne Allah ya halakar da Adawa, nan ne kaza ya faru, dan ya zama gargaɗi ga wanda zai zo baya. Shine ana Allah yake cewa to ai ga gidajen su nan waɗanda aka halakar din. Anan za mu ga Ubangiji yana cewa fatilka masakinuhum, waɗancan wuraren zaman su ne. Saboda me? Saboda Laraba suna wuce ta waɗannan wuraren. Har yanzu idan zaka wuce, zaka yi wajen nahiyar Tabuka, akwai wannan gurare da Allah ya halakar da Samudawa da wurarensu. Kai ko a nan Madina in ka je Khaibar, za a nuna ma inda waɗannan Yahudawa suka zauna na Khaibar, da gine-ginensu da wuraren da suka zauna da yadda da gonakinsu. To irin waɗannan al'ummu da Allah ya halakar, Allah ya ce ga guraren nan. Allah ya bari dan ya zama izina ga wanda zai zo baya. Abalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni. Allah ya ce ba su gane ba, ba su fahimta ba, karnoni nawa muka halakar gabaninsu, yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a gidaddajinsu, suna wucewa su bi. Inna bi zalika la ayatin li ulil nuha. Wannan ayoyi ne, izina ne ga masu hankali. A wani gurin Allah ya ce awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi zalika la ayat afala yasma'un. Allah ya ce akwai ayoyi a cikin wannan. A ce mutum ya zo ya wuce ta wuraren da suka rayu, Suka riga suka wuce, ko ma da Allah ba halakar da su yayi ba. Ka zo Kufai inda wasu al'umma suka rayu suka wuce, ko da ba halakar da su aka yi ba da azaba, a ce ma nan al'umma ce ta rayu, to za ga akwai aya, akwai aya a ciki. To ina kuma ga waɗanda Allah ya halakar? Fa asbahu la yura illa masakinuhum, aka wayi gari ba a ganin komai sai wuraren zaman su. Kazalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka nan muke sakanta wa mutanen da suke masu laifi. Shi yasa ana Allah ce wa kunna nahnu alwarisin, mu ne masu gadon wannan wurare, domin dukkan ƙasa da abin da ke kanta mallaka ne na Allah, kuma dukkaninmu idan muka rayu za mu koma zuwa ga Allah. Wannan guri za mu bar shi, ba wanda zai zauna a wannan guri, na Allah Maɗaukakin sarki ne. Inna nahnu narisul arda wa man alaina wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Da haka Allah ce wa kunna nahnu alwarisin, mu ne masu gadon waɗannan wurare. Ga wuraren nan dai kuna gani. Sai Allah ya sake fito da abin fili, ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka ba mai halakar da alkaryu ba ne. Ma'ana Allah baya halakar da alkaryu haka kurin ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, hatta ya ba'asa fi ummiha, har sai Allah ya aika fi ummiha, cikin manyan birnin wannan alkaryu din. Ma'ana idan ga alkaryu suna kafirci, suna saba wa manzanni, Allah baya halakar da su sai ya aiko musu da manzo. In an tashi aiko wannan manzon, za a aiko shi a babban birni na wannan alkaryu din. Hikimar haka, shi babban wuri birni nan ne mutane suke shiga da fita. Yanzu misali idan ka ɗauki Kano a Najeriya gaba ɗaya, bal har a jihohin da suke makota, gari ne da kullum za a shigo kuma za a fita. Wani ya shigo jiya yau zai fita, wani yau ya shigo kuma yau zai fita. Haka kullum garin yake, ana shiga ana fita, domin mai babban birni ne. To a nan irin nan Allah yake aiko da manzanni, saboda me? Dan da'awar tashi ta karaɗe ko ina. To Allah baya halakar da alƙaryu sai ya aiko musu da manzo fi ummiha, cikin babban birnin wannan alƙaryu din. Anan malamai suka ce Ummul Qura ita ce garin Makka, shine Ummul Qura. Allah ya ce litunzira Ummul Qura wa man haulaha. An aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya gargaɗi mutanen da suke cikin garin Makka wa man haulaha, da wanda suke gefen Makka. Saboda garin Makka tun wancan lokaci, kamar yadda je muka ambata, gari ne da ake zuwan shi da gurare daban-daban. Larabawa a jahiliya suna zuwa aikin haji, da haka ana shiga ana fita, kuma mutanen Makka suna zuwa kasuwanci, su je su yi kaya su da haka manzo Allah da ya zo nan, to da'awar shi daga nan ta dinga tashi tana fita ko ina. Sai Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah baya halakar da mutane sai ya aiko da rasulan, manzo, fi ummiha, cikin manyan alƙaryun wannan alƙaryu din. Mai wannan manzo yake? Ya tulu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu. Attilawa tana ɗaukan ma'ana biyu, tana ɗaukan karantawa, kamar yanzu yadda aramma ya karanto waɗannan ayoyin, tilawa kenan, tilawatul ayat. Kuma yana ɗaukan bi da ma'ana koyi, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Zai ɗau ma'ana biyu ɗin, suna karanta littafin kuma suna aiki da shi, shine ma'ana yatlunahu haqqa tilawatihi. To wannan annabi daga cikin abin da yake, yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, ayoyinmu shar'iyya, al'ayatullahi shar'iyya. Yana karanta musu wannan ayoyi, yana cewa Allah ya ce ku kaza, Allah ya ce ku bar kaza. Wannan shine abin da wannan manzo yake. Wannan aya suka ce tana nune ne zuwa ga aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mutanen Makka da kuke cewa kuna tsoron ku yi imani kada a zo a fatattake ku, to Allah ya gaya muku alƙaryu da dama Allah ya halakar saboda me? Saboda sun kafirce wa ni'imomin Allah. Kuma sharaɗi, ƙa'ida, Allah baya halakar da alƙarya sai ya aiko da manzo a cikin babban birnin wannan alƙaryu ɗin, kamar yadda Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Makka. Manzo Allah ya tashi a garin Makka, amma da awar shi gaba ɗaya ce, kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku mutane, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗaya. Allah a wani gurin Allah yake cewa li unzirakum bihi wa man balag, dan in muku gargaɗi da alqur'ani da ma duk wanda alqur'ani zai je masa. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu. Duk wanda ya kafirce daga cikin ƙungiyoyi, ya ba da baya ga abin da manzon Allah ya zo da shi, to ya sani wuta ce makomarsa.
Don haka manzon Allah saƙon shi gamamme ne, duk da a Makka aka haife shi, a Makka aka fara aiko shi, amma aiko shi zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Duk wanda saƙon manzon Allah ya je masa kuma bai imani ba, to wannan hujja ce ta tsaya akan shi, babu abin da zai kasance gare shi face azaba idan ya koma zuwa ga Allah. Wa ma kunna muhlikil qura, Allah ce ba ma halakar da alkaryu illa wa ahluha zalimun, face sai idan ma'abota wannan alƙarya suna azzalimai, ma'ana suna kafirai, domin kafirci shine babban zalunci. Ma'ana sai waɗannan mutanen alƙarya sun zama azzalimai ta hanyar kafirci ko ta hanyar saɓawa Allah ko ta hanyar ƙaryata manzanni, sannan mu halakar da su. Amma haka kurin Allah baya halakarwa sai ya aiko da manzanni sun zo sun yi gargaɗi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, Allah ce ba ma yin azaba sai mun aiko da ɗan aiki. Dan haka koma waɗannan mutane da kuke waɗannan maganganu, ku sani cewa tunda mun riga mun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu abin da zai biyo ba in ba ku imani ba face kamu na Allah Maɗaukakin sarki. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, Ubangiji ya ba mu labari ya halakar da alƙaryu da yawa saboda kafircewa ni'imomin da Allah ya yi musu. Ya zama wuraren gidaddajin sun zama ba kowa, sun zama gurin ban tsoro, sun zama ma ba a zama. Fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Sannan a cikin waɗannan ayoyi za mu fahimci wajabcin gode wa ni'ima. In Allah ya maka ni'ima ka gode. Shi yasa bawan da yake cewa alhamdulillah a koyaushe, to ya fi samun ƙarin ni'ima daga wajen Allah. Kuma suna cewa in kana so ka ɗaure ni'imar da Allah ya ma ta lafiya ko ta arziki ko ma ta me, ka ɗaure ta ta hanyar godiya, ta hanyar gode wa Allah. Ba ka da kokobo, amma tun da lafiyar ka kalau, sai ka kalli wannan lafiya sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode ma da ka bani lafiya. Wannan godiyar da kai sai Allah ya ƙara ma wata ni'imar. Wani yana nan bai da komai din kuma bai da lafiya. Sai ka gode wa Allah da ya baka kaɗan, sai ka gode wa Allah da ya baka ji, ya baka gani, ya yi ka musulmi. To don haka wajabcin godiya ni'imomin Allah. Waccan alƙaryu da Allah ya faɗa ya ce batirat ma'ishataha, sun butulcewa rayuwarsu, ba su gode wa ni'imomin da Allah ya musu ba. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji yayi shela, in kuka gode Allah zai ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. Kuma idan kuka butulce kuka ba da baya, to azabar Allah mai tsanani ne. Godiya ita ce wadda ta haɗa faɗa da baki da kuma aiki da gabbai. Bayan mutum yana cewa alhamdulillah, kuma a ga yana kamanta abin da Allah yake so, yana barin abin da Allah ya hana. Sannan a cikin wannan ayoyi akwai bayanin da yake nuna mana komai da ka gani ƙarshe na Allah ne. Allah ya ce, Allah Maɗaukakin sarki cewa kunna nahnul warisin. Da haka in gida ka mallaka, in abin hawa ne, in kaza ne, to nan da duk ka tafi wasu za su zo su mallaka, su ma su yi su tafi, to za a kai ƙarshe kuma duniyar ba kowa a kanta, ta zama ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan waɗannan ayoyi suna gwada mana Allah yana tsayar da hujja ga halitta gabanin ya halaka su. Ubangiji baya halaka wata alƙarya da take kafirci ko take shirka ko take saɓo, face sai Allah ya aiko mata manzo da ya mata wa'azi, ya mata gargaɗi, ya kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, ya kira su zuwa ga imani. Allah baya halakarwa sai yayi wannan. Waɗanda saƙo bai je musu ba su ake kira ahlul fatara. Ahlul fatara wanda saƙon wani annabi bai je musu ba. To waɗannan in sun je lahira akwai bayanan malamai da maganganu da dama kan yaya Ubangiji zai da su. Wasu hadisai sun nuna Allah zai jarraba su a ranar tashin alkiyama. Za a ba da umarni, Allah zai ba da umarni, wanda ya da'a ya biyayya sai ya gamu da rahma ta Ubangiji, wanda kuma a nan ya ƙi yin da'a ya ƙi yin biyayya sai Allah ya kama shi ce to yanzu na baka umarni baka ba, ina kuma da a duniya ne manzo ya zo maka wanda ba ni ba, ni yanzu ni nake baka umarnin ka ƙi bi, to ina kuma in a duniya ne. Da haka wannan alamu ne na ba za ka bi ba. Da haka sai Allah ya kai shi ma'ana wuta. Amma Allah baya azabtar da mutum haka kurin ba tare da tsayar da hujja ba, kamar yadda wannan aya ta nuna. Sannan wannan aya tana nuna mana ma'ana tabbatar mana da cewa an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Makka, ita ce Ummul Qura, tunda Allah ya gaya mana alkaryu yana zaɓar uwa alkaryu ne ya aiko manzanni a ciki, kamar yadda Allah ya zaɓi Makka dan ita ce Ummul Qura, ita ce uwar wannan alkaryu gaba ɗaya.
Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana cikar adalcin Ubangiji. Ubangiji yana da adalci, adalci cikakke, ta yadda mu halitta ne na Allah, mu bayin Allah ne. Amma Allah ba zai kama bawa ba sai ya tsaye mai da hujja. To wannan ba komai ba ne illa cikar adalci na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ayoyin suna gwada mana nisantar zalunci da kafirci da shirka da sabo, domin sababi ne da yake jawowa Allah ya halakar da alƙarya idan suka fada cikin saba masa, suka ƙi yin bin abin da Allah yake so. Da haka mu zama masu godiyar Allah a koyaushe, a kowane hali da yanayi. Ubangiji sai ya ƙara mana ni'imar da muke ciki, kuma mu daina rena ni'ima da Allah ya mana. A duk irin halin da za mu samu kanmu, to ta wani gefe muka kalla kuma akwai ni'imomi da yawa da Allah ya mana, sai mu zama masu godewa Allah a kowane lokaci, sai Allah ya ƙara mana ni'imomin shi. Sai Allah ya ce mai wa ma utitum.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma utitum min shay'in, babu wani abu da aka baku, ko meye shi, illa fa mata'ul hayatid dunya, jin daɗin rayuwar duniya ne, wa zinatuha, da ƙawa ta duniya. Wa ma inda Allah, abin da yake wajen Allah, khairun, shi ya bi alkhairi, wa abqa, kuma yafi wanzuwa. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ba, ba za ku zama masu hankali ba? Ma'ana Ubangiji yana gaya mana a nan cewa duk wa ma utitum min shay'in, ba mu ba ku komai ba, ba wani abin da Allah ya ba mu. Anan nafi ne, amma abin da ake nufi komai na ababanci da ababen da muke sha da tubabin da muke sanyawa da kayan da muke amfani da shi na yau da gobe da ababen hawanmu da duk wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, min shay'in, ko meye, to wannan abin da Allah ya baka ba komai ba ne, fa mata'ul hayati dunya, jin daɗi ne na rayuwar duniya, wa zinatuha, kuma ado ne na duniya. Ma'ana abu ne da zaka ji daɗin rayuwar duniya da shi, ka yi ado da shi a cikin wannan duniyar, wadda ita kuma ba komai bace face ƙarama, ƙasƙantacciya, kuma lokaci ƙanƙani wanda yake haɗe da damuwa. Shi yasa a duniya mutum baya rabuwa da damuwa, duk kuɗin shi sai ya shiga damuwa. Haka duk mulkinsa, haka duk iliminsa, babu wani mutum a duniya da zai ce shi ya kuɓuta daga damuwar duniya, sai dai ta wani ta bi ta wani. Amma kowa akwai irin damuwar da ke damunsa, in ma bata zo yau ba gobe za ta zo, haka rayuwar duniyar take. Da haka duniya ce da ke cike da waɗannan abubuwa, kuma nan da nan take zuwa ta wuce. Ba abin da zai saura sai abin da aka yi dan Allah. Ba abin da yake saura a rayuwar nan sai abin da aka yi dan Allah. Shi yasa Allah ce wa ma indallahi, abin da yake wajen Allah na lada da sakamako da ni'ima da Allah ya tanada a wajen shi da zai saka wanda suka bi shi, khairun, shi ya bi alkhairi, wa abqa, yafi wanzuwa kai tsaye da duk wani abu na duniya. Abin da yake gurin Allah shi ya bi. Da haka wanda Allah ya ba dukiya sai ya zama bai yi komai da dukiyar ba sai jin daɗin duniya, to ya bar dukiyar ne a cikin abin da nan da nan zai zo ya kare, da ya mutu shikenan, ba abin da ya tara, ba abin da ya aje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan adam yana cewa mali mali, zaka ji mutum yana cewa dukiyata. Kowa a cikin yana faɗan wannan, kuɗina kuɗina, dukiyata dukiyata. Manzo Allah ce to kai ɗan adam kana dukiya ne face abubuwa guda uku: abin da ka ci ya lalace, ko abin da ka sanya ya ɓalɓalce shi ma ya lalace, ko kuma abin da ka bayar saboda Allah, wannan ya tafi zuwa ga Allah, zaka je ka same shi. Da haka ko dai mutum ya gina lahira kuma ita ce tafi alkhairi, ita ce dawwamammiya, ko kuma ya gina duniya, ita kuma duniya za ta zo ta ƙare zai bari. Banau falam yaskunu. Akwai mutanen da sun gina gidaje amma ba su zauna ba. Wani ya gama ginin ma ranar da zai tare ranar ya mutu. Wani ma sai da ya kira 'yan tariyar, ashe ya tara mutanen da za su yi mai jana'iza ne. Duk an gama taruwa za a zo buɗe gidan shi, ya gama gina gida na gani na faɗa. Waɗannan mutanen ƙarshe gawarsa suka raka cikin kabari. Banau falam yaskunu wa zara'u falam yahsudu. Wasu sun yi shuka amma ba su yi girbi ba. Sun je gona sun shuka, an shuka, an yi komai, amma ba a kai lokacin da za a yi girbi ba, an tafi. Wa ammalul amala falam yudriku.
Wasu sun yi buri, wani yana cewa Allah ya kai mu lokaci kaza zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, amma ba su kai wannan lokacin ba. Falam yakhruju illa bi qutnin wa khirqatin. Ba abin da mutum zai fita da shi sai auduga, sai wani dan yanki likabani. Wa ma ammaru min manzilin zalla khawiya. Ba wani gidan da mutum ya raya zai tafi ya bashi ne. To da haka idan mutum ya gina duniya da abin da Allah ya bashi iya duniya, to ya yi aikin da yake bai da amfani, domin zai zo lokaci kankane ya tafi ya bar shi. Amma in ya gina lahira, to ya gina abin da ya fi alkhairi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ta maimaita mana wannan a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa ma indallahi khairul lil abrar. Abin da yake gurin Allah shi ya fi alkhairi lil abrar, ga bayi masu biyayya ga Allah. A wani gurin Allah ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya dangane da lahira ba komai bace face jin daɗi kaɗan. Wani gurin Allah ce wa ma hazihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun. Ita rayuwar duniya ba komai bace, wasa ne, wasa ne da warge. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Ita rayuwar lahira ita ce rayuwa, law kanu ya'lamun, da sun sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito yana cewa wallahi mad dunya fil akhirah illa misla ma yaj'alu ahadukum usba'ahu fil yammi falyanzur bima tarji. Manzo Allah ya ce ita wannan rayuwar duniyar kwatankwacinta da lahira kamar ɗayan ku ne ya ɗau hannunsa wannan sababa manuniya ɗan yatsan shi, ya je ya samu teku ya zira ɗan yatsan ya ga da me zai fito. Ka je ka samu teku na ruwa ka zira ɗan yatsan ka ga me ka rage teku. To haka rayuwar duniya take kan lahira. Ma'ana rayuwar duniya ba komai bace. Wani hadisi manzo Allah yana kamanta mana rayuwar duniya, ya ce ka kalli rayuwar duniya ya kai ɗan adam, kamar abinci ne in zaka ci, ya kake ƙawata shi? In ka za a dafa ma abinci za a sa magi, a sa mai, a sa nama, gwargwadon halinka, gwargwadon da za a ƙawata wannan abincin yana ƙanshi yana daɗi, sai ka zuba a cikin ka ci. Amma wani ɗan lokaci kana in ka je bayan gida ka fitar da shi ba ka son ka gan shi, kai ba ka so ka gani, balantana wani ya zo ya gani. Ribewa kake ka kora saboda me? To haka duniya take, za ka ƙawata ta, kai mata ado, kai mata menene, amma kuma ba komai bace, wata aba ce da take ba ta da girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To shine a nan Allah yake gaya mana duk abin da aka baku na wannan rayuwar duniya ɗin kar ya hana ku bin Allah. Waɗancan da suke cewa ba za su bi manzon Allah ba dan kada su rasa kaza, wannan ba daidai ba ne. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma indallahi khairun wa abqa. Abin da ke gurin Allah shi yafi alkhairi, shi yafi wanzuwa. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ba, ba za ku yi hankali ku gane ba. Wannan afala taqilun a nan an kawo shi da wannan siga ta istifhami saboda ai musu inkari, a nuna musu ba daidai ba ne mutum ya gabatar da abin da zai kare akan wanda zai dawwama. Da haka ba zai zama kuna da hankali da za ku gane bambancin rayuwar duniya da lahira ba, ku gane duniya ba komai bace. Shi yasa Allah yake ba kowa, kowa da kafiri da musulmi da nagarin kowa ma Allah yana ba shi, dan ba wata aba bace. Amma lahira ba mai samun ta sai mai tsoron Allah madaukakin sarki. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sai Allah ce afaman wa'adnahu.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Sai Allah ya ce afaman wa'adnahu wa'adan hasana, yanzu wanda muka yi mai alƙawari, kyakkyawan alƙawari, fa huwa laqihi, kuma zai gamu da wannan alƙawari. Kaman matta'nahu mata alhayatid dunya, daidai yake da wanda muka jiyar da shi jin daɗi na duniya. Summa huwa yawmal qiyamati min almuhdarin, sannan ranar alkiyama yana daga cikin almuhdarin, waɗanda za a halatto da su a cikin azaba da wahala. Ka duba wannan aya yadda take so ta sawwara mana irin yadda wasu ke fahimtar rayuwa. Akwai masu fahimtar rayuwa cewa ita wannan rayuwar ai ba komai bace face mu ji daɗi mu more kurin, duk wani abin da za ka yi ba gaskiya ba ne. To sai Allah yake cewa ka auna ka gani, afaman wa'adnahu, yanzu wanda muka yi mai alkawari wa'adan hasana, alkawari na gaskiya, alkawari mai kyau, fa huwa laqihi, kuma zai game da wannan alkawari din.
Ma'ana yanzu mumini wanda Allah ya mai alkawarin aljanna idan yayi aiki, yayi imani, Allah ya mai alkawarin aljanna da abin da ke cikin ta na ni'ima, fa huwa laqihi, kuma zai gamu da wannan abin. Ba makawa, tabbas, la mahala, dan Allah baya saba alkawari. To yanzu wannan zai daidai kaman matta'ana mata alhayatid dunya, da wanda muka jiyar da shi daɗin rayuwar duniya. Akwai masu cewa to ai yanzu ana cewa saban Allah yake kawo musiba da bala'i, to ai ga America nan, ga Germany nan, ga Rasha nan, duk kafirai ne amma sun bi mu jin daɗi. To sai ka karanta mai wannan aya. Yanzu wanda Allah ya mai alkawari na ni'ima, kai yanzu da Allah ya ce in kai imani, kai sallah, kai azumi, kana da aljanna, kuma wannan alkawarin tabbas sai ka game da shi. To yanzu a daidaita wannan da wanda Allah ya bashi rayuwar duniya, kaman matta'anahu mata'al hayatid duniya, wanda muka jiyar da shi rayuwa ta duniya, amma ya ƙaryata haɗuwa da Allah, ya ƙaryata lahira, ya zo ya kurin iya rayuwar duniya muka bashi, ya za ka haɗa musulmi da kafiri? Ai wancan jin daɗin da yake ba jin daɗi ba ne, saboda ita duniya kurkuku ce ta mumini, aljanna ce ta kafiri. Ma'ana duk halin da mumini yake ciki a duniya, to in ka kiyasta da azabar lahira, to yana cikin aljanna ne. Duk kuma irin jin daɗin da kafiri yake ciki a duniya, in ka kiyasta azabar lahira, yana cikin ma'ana aljanna ne a duniya. Wannan duniya aljanna, wannan a duniya aljanna ce gare shi. A wannan duniya ta zama masa kurkuku ne. Don haka kada kai kalli wannan, shi yasa Allah ce summa huwa yawmal qiyama, sannan ranar tashin alkiyama minal muhdarin, zai zama cikin wanda za a halatto da su, a yi musu sakamako, a yi musu hisabi, a dawwama a wuta. Ba zai daidai da wanda Allah ya wa alkawari ba, kuma alkawari mai kyau, kuma zai game da wannan alkawari din. Anan Allah ya ce minal muhdarin, al muhdarin su ne waɗanda ake wa azaba, kamar yadda Allah ya ba mu labari a ranar alkiyama, yayin da wani mumini ya hanga ya gano wani abokinsa kafiri cikin wuta, ya ce walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Ubangiji na ba da na kasance cikin wanda aka yi wa azaba. Allah ya tsiratar da ni. Kalimatul muhdarin a nan tana nufin waɗanda aka yi wa azaba. To nan ma Allah yake cewa a ranar alkiyama minal muhdarin, yana cikin wanda aka halatto da su a cikin azaba. Wannan aya ta daidai da faɗin Allah, inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru maswan lahum. Allah ya ce hakika Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagari, Allah zai shigar da su aljannatai da ƙoramu na nono da ruwa da zuma suke gudana ta ƙarƙashin wannan aljannar, suna ɗeba suna amfani da shi. Amma waɗanda suka kafirta ya tamatta'una, suna jin daɗi a nan duniya, wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci ba tare da wata manufa ba. Shi kafiri yana ci ne kurin ba tare da wata manufa ba, ba tare da tunanin meye hikimar da yasa yake ci ba. Shi kuma mumini yana ci ne don ya rayu ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannaru maswallahum, Allah ce wuta ce makomansu. Da haka akwai bambanci tsakanin waɗannan guda biyu. Shattana bainal halataini fa in turid jam'an famad diddani yajtami'ani, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa. Shattana bainal halataini, wannan hali bin bambancin su a fili yake. Fa in turid jam'an, in kana so ka haɗa wannan da wancan, ka ce mumini wanda zai samu aljanna da kafiri wanda zai shiga wuta daidai suke, famad diddani yajtami'ani, kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa a guri ɗaya. Ba da za ka haɗa kishiyoyi biyu a guri ɗaya, to ba da za ka haɗa mumini da kafiri a matsayi ɗaya. Da haka waɗannan ayoyi da muka karanta suna nuna mana cewa duk abin da Allah ya baiwa halitta a wannan rayuwar ta duniya, to jin daɗi ne na duniya kaɗai, jin daɗi ne na duniyar da za ta ƙare. Abin da yake gurin Allah shine dawwamamme, abin da yake gurin Allah na lada da ni'ima da aljanna wanda Allah ya tanadar wa bayinsa na ƙwarai salihai shine abin da yake mai girma kuma shine mafi alkhairi da wanzuwa. Da haka kai mai hankali, kai amfani da wannan duniyar da za ta ƙare, ka nemi lahira da za ta dawwama. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nema da abin da Allah ya baka, nemi gidan lahira, amma kakka manta rabanka na duniya.
Ba laifi ka sanya ka ci ka gina, amma kuma ka gina lahirarka. A wani malami yana ambaton wani bawan Allah mai dukiya da ya nuna wa malamin irin dukiyar da Allah ya bashi. Ya yi ta nuna masa, ya ce guri kaza nawa ne, kamfani kaza nawa ne, gini kaza nawa ne, jirgi kaza nawa ne, ya yi ta nuna mai dukiyar shi kaf. Duk da ya gama nuna mai gaba ɗaya, ce to malam, wannan abubuwan da na mallaka kenan. Sai malami ya sunkuyar da ke ce to wannan abin da ka nuna min duk ba naka ba ne. Har yanzu baka nuna min nakan ba. Ce kamar ya? Ce to ai wannan duk mutuwa za ka yi ka bar su. Da gida, da kamfani, da jirgi, da mota, da duk wani abin da ka tara, iyakar abin da ka ci ka sanya shine nakan. Wannan din mutuwa za ka yi ka bar shi. Sai zama na magada, amwaluna li zawil mirasi najma'uha. Dukiyarmu muna tara magata ne. Wa duruna li kharabid dari nabniha, gidajenmu kuma muna gina ne dan su rushe kurin. Sai ce to malam me nawa? Yace naka shine abin da ka baiwa Allah. Ina masallaci da ka gina? To wannan shine nakan. Dan in ka mutu shine zai ci gaba da samun ka, shi zaka je ka tarar. Idan yanzu kana da masallaci da ka gina, kana da gidan haya, kana da kamfani, ga masallaci ka gina dan Allah ana sallah a ciki, ga kuma kamfani ana neman halal. To wannan kamfanin ba naka ba ne, da zarar ka mutu shikenan ya zama na magada. Sai a zo a raba ko a sayar da shi a rabe kuɗin. Amma wannan masallaci dama wakafi ne, ba a sayar da masallaci. To kaga shine naka. Shine zai ci gaba da kai ma lada. Wannan rijiya da ka gina a gari kaza suna shan ruwa, ita za ta ci gaba da kai ma lada. Hanya da ka gyara, duk wani abin da kai na sadaqatul jariya ko wata sadaka da ka bayar, ko da ba jariya ba ce Allah ya karɓa, to ita ce takan. Wannan da ka tara kuma ka tara wasu ne. To da yawa daga cikin mu ba mu gane haka ba. Sai ga ka fi son dukiyar wani akan taka, kamar yadda manzo Allah ya ce wa sahabbai, waye dukiyar wani shi tafi soyayya akan tashi? Ka ce ya haka ya Rasulullah? Sai manzo Allah yake ga musu, ai dukiyar da kake tarawa ta wani ce, takan ita ce wadda kake bayarwa. To sai ga mun fi damuwa da wanda yake na wani, muna damuwa me muka tara, me muka ajiye, me muka yi kaza, amma ba ma damuwa da menene abin da zai kai mana lada zuwa lahira a gurin Allah, wanda kuma shine dawwamamman, shine khairun, shine abqa. Wannan kuma da duniyar iyakanmu da shi iya nan. In kana da kuɗi, in ka ci mai kyau shikenan, ka sha mai kyau, ka sanya tufafi masu kyau, ka gina guri mai kyau, ka hau mai kyau, shikenan fa iya abin da kai da wannan dukiyar. Duk abin da bai shiga cikin wannan abin da kai da ita ba, to na wani ne. Da ka mutu ya zama na wani, shikenan. Wanda kuma ka kai dan Allah, makaranta, masallaci, bayan Allah, abin da ka bayar, to wannan kuma shine yake tare yake jiran ka. A nan ne za a tantance tsakaninka da wanda Allah bai ba ba. Dan wanda Allah bai ba ba kila bai waɗannan ayyukan ba, bai da su. Kai kuma da Allah ya baka, a nan ne za a tantance. In kai ma baka yi ba, to kun zama ɗaya a tare da wanda shi ma bai da shi. Da haka waɗannan ayoyi suna nuna mana abin da ke gurin Allah ya bi alkhairi, ya bi wanzuwa, kuma shi ya kamata mumini ya nema. Sannan waɗannan ayoyi suna jan kunnen mu, suna kwankwasan mu ga wanda zai kafirce, ya shirka da Allah, ya zaɓi duniya akan lahira. Shi yasa Allah ce afala taqilun, yanzu ba ku da hankali ne? Ma'ana kamar haka yana gwada rashin hankali ne mutum ya bibita lahira, ya bibita duniya akan lahira. Duk mai yin haka sai a ce baka da hankali ne. Shine a ce afala taqilun. Sannan wannan ayoyi suna nuna mana duk wanda ya zaɓi kafirci akan imani ko ya zaɓi duniya akan lahira, to wannan bai da hankali. Ko da yi da aure yana da hankali, to ayyukansa ba ayyuka ba ne na mai hankali. Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana bambanci tsakanin wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki na ƙwarai, zai je ya game da sakamakon da Allah ya mai alkawari, to yana da bambanci da wanda yake kafiri, wanda yake ba abin da ya sani sai wannan rayuwa ta duniya, kuma in ya mutu ranar tashin alkiyama zai je game da azaba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan a cikin waɗannan ayoyi akwai kwaɗaitarwa da jan hankali da kira zuwa ga yin imani. Dan me? Dan a samu wancan lada da Allah ya faɗa, dan ba wanda zai same shi sai wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan sai Allah ya hakaito mana kuma me zai faru ranar tashin alkiyama idan an je, sai Allah ya ce me?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Allah ce wa yawma yunadihim, ka ambaci ranar da Ubangiji zai kira su. Fa yaqulu, ya ce, aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abokan tarayya ta waɗanda kuke rayawa. Qala allazina haqqa alaihimul qawlu, sai waɗannan waɗanda zancen Ubangiji ya tabbata a kansu na cewa ba za su samu rahma da tsira ba, sai su ce rabbana, ya Ubangiji, ha'ula illazina aghwayna, waɗannan waɗanda muka ɓatar, aghwaynahum, mun ɓatar da su ne kama gawaina, kamar yadda mu ma muka ɓace. Tabarra'na ilaika, Allah mun barranta da gare su, mun dawo zuwa gare ka ya Allah. Ma kanu iyana ya'budun, ba mu suke bautawa ba ya Allah. Wa qila du'u shuraka'akum, aka ce ku kirawo abokan tarayyarku. Fada'awhum, suka kirawo su, falam yastajibu lahum, amma ba su amsa musu ba. Wa ra'aw al'azab, sun ga kuma azaba. Law annahum kanu yahtadun, da a ce suna masu shiriya. Ma'ana ranar tashin alkiyama Allah yana ambato mana abin da zai faru a ranar tashin alkiyama ga duk wanda ya riki abokin tarayya koma bayan Allah, ga duk wanda ya haɗa bautar Allah da ta wani yayi shirka, da duk wanda ya kafirci. Ranar tashin alkiyama ga abin da zai faru. A ranar Allah zai kira su, yawma yunadihim, ai ka ambaci ranar da Allah zai kira mushrikai waɗanda suka haɗa shi da wani wajen bauta. Allah zai kira su yayi musu tambaya, tambaya ta mai inkari, ta mai musu, ta mai nuna abin ba haka yake ba. Sannan kuma a cikin tambayar akwai ƙasƙanta su da wulaƙanta su. Da haka Allah zai ce aina shuraka'i, ina abokan tarayya ta? Allah bai da abokan tarayya. Su waye suka sanya mai abokan tarayya? Waɗannan kafiran. Shi yasa Allah ya ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abokan tarayya ta wanda ku kuke raye cewa abokan tarayya ne, za ku bauta min tare da su, za ku haɗa bauta ta da tasu, ko kuma kuka bauta musu koma bayan ni. A rana Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su. Wannan tambaya ɗin, kamar yadda muka faɗa, tambaya ce ta inkari, ta musu. Ma'ana Allah ya san babu amsa, kuma an yi ne don a ƙara ma'ana tozarta su, a ƙara wulaƙanta su. To yau ina abokan tarayyar da kuka bautawa, wanda kuke cewa za su cece ku, suke cewa za su shigar da ku aljanna, su ne ababen bautar ku, yau suna ina? Sai Allah ce qala allazina haqqa alaihimul qawlu, sai waɗannan wanda zancen Allah ya tabbata a kansu. Ba Allah ya riga ya yi alkawari ba sai ya cika jahannama da aljanu da mutane? To duk wanda wannan zance na Ubangiji ya tabbata a kan shi, to shi kenan ya taɓe. To waɗannan wanda wannan zance ya tabbata a kansu, ma'ana waɗanda suke kafirai, sun kafirce, sun bauta wani Allah, sai ce rabbana, ya Ubangiji, ha'ula'i aghwayna, ha'ula'i allazina aghwayna, waɗannan da muka ɓatar da su. A nan manyan ne, shehunan ne, jagororin ɓatan ne suke cewa Allah, ya Allah, waɗannan da muka ɓatar da su, aghwaynahum kama ghawaina, mun ɓatar da su ne kamar yadda muka ɓace. Ma'ana ba da ƙarfi muka ja su ba, ba tilas muka yi musu ba, a'a, yadda muka ɓace su ma suka biyo muka tafi a ɓata. Kamar yadda shedan zai faɗa ranar tashi alƙiyama. Shedan zai faɗa, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Zai ce Allah ya alƙawari na gaskiya ne, kuma ne muku alƙawari na saba. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Zai ce ba da ƙarfi na sa muku ba, kiran ku ne kullum ka amsa. Da haka su ma a nan za su ce waɗannan allazina aghwayna aghwaynahum kama ghawaina, mun ɓace ne kamar yadda suka ɓace. Da haka tabarra'ana ilaika, yau ya Allah ba mu ba su, mun barranta, mun koma zuwa gare ka, ba mu ba su. Wannan aya tana sawwara mana duk wanda ya bauta wani Allah, to haka za su kare ranar tashin alkiyama. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wasu ayoyin cikin suratul Shu'ara: wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun. Za a ce ina abin da kuke bauta kuma bayan Allah, sun taimake ku, sun kawo muku agaji? A wani gurin Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun farko, kowa shi kaɗai ya zo, to yau ma kun dawo ɗaya bayan ɗaya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk wani abin da muka baku kun bar shi a baya, ba ku zo da shi ba. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah ya ce ina abokan tarayya da kuke rai cewa za su cece ku, za su yi muku amfani, suna ina? Ba mu gansu tare da ku ba. Laqad taqatta'a bainakum, shikenan al'amari ya yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuke rayawa yau ya bace, babu. Da haka wannan akwai jan hankali, musamman masu riƙar wasu mutane da sunan ranar tashi alƙiyama su ne za su cece su. Masu riƙar shehunnai da wasu ababen bauta da sunan ranar tashi alƙiyama su za su cece su. Muna gani muna jin irin waɗannan mutane har da awa suke da annabi zai dawo, to da su ba ruwansu da annabi, shehu ya ishe su. In sun riƙe shi ya wadatar. Duk mun ga irin waɗannan a wannan zamani na wannan social media ɗin, mun ga irin waɗannan hotuna suna yawo da maganganu. Kaji an ce ina mai neman annabi gashi, ina mai neman Allah gashi, ina mai neman kaza. To wannan ranar tashi alƙiyama, shi wannan da aka yi wannan abin shi zai fara barranta daga almajirin. Zai ce ba ni ba kai. Kun ga a nan Allah ya ce ya gaya mana abin da za su ce, ya Ubangiji, ba mu suke bautawa ba. Allah Maɗaukakin sarki, ma iya ma kanu iyana ya abudun, ba mu suke bautawa ba ya Allah. Dan a gaban Allah babu wasa, ba wani wanda ya isa a gaban Allah ya ce shi ya ce ai mai kaza, ai mai kaza. A nan duniya ya yi alfahari, ya nuna isa, amma a lahira ba wanda ya isa wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo yarsa na Fatima, ya kira faffansa Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kira gwaggwansa Safiya. Waɗannan su ne mafi kusanci da shi. Ya ce ku sai kawunanku, ku ceci kawunanku a gurin Allah. Ba abin da zai iya muku ranar tashin alkiyama in ba ku ba Allah ba. In sun bi Allah, to kusancin su da manzon Allah zai zama albarka da daraja a tare da su. Amma in ba su ba Allah ba, to manzon Allah ce ba abin da zan muku. A hadisi manzon Allah ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin sa ya jinkirtar da shi, to nasabar shi ba za ta gaba da shi ba. Ko shi dan waye, daga inda ya fito, in dai bai ba abin da Allah ya ce ba, to ranar tashi alkiyama ba abin da zai tsiratar da shi. Da haka waɗannan mutane za su barranta. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki a wani gurin ya gaya mana iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Allazina tubi'u, wanda aka yi biyayya, za su barranta daga waɗanda suke musu biyayya. Za su barranta wa ra'awul azab wa taqatta'at bainahum al-abihim al-asbab. Duk wani sababi a ranar ya yanke. Wa qala allazina taba'u, sai waɗannan mabiya ɗin sai su ce law anna lana karratan, da za a maida mu, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Kuma da sai mu ce ba mu ba su kamar yadda suke mana a nan. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka Allah zai dinga nuna musu ayyukansu hasara. Dan aikin kafiri ba wani abu a cikin shi ba ce hasara. Aikin kafiri ka sarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Aikin kafiri kamar kawalweniya ne, yana zaton ruwa ne sai ya je tarabba komai. To haka aikin kafiri yake. Allah a wani gurin ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sun riƙe ababen bauta kuma bayan Allah dan waɗannan ababen bauta zama musu ƙarfi da kariya. Sai Allah ce kalla, ba zai taɓa zama haka ba. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Za su kafirce wa wannan bauta musu da suke a ranar alkiyama. Za zama abokan faɗa da waɗannan. Ba za su ma'ana yadda su ma ce ya Allah waɗannan tare suke da mu ba. Da haka duk abin da mutum zai kama in dai ba turbar da Allah ya aiko manzon Allah da ita ba, to ya kama abin da ba zai amfane shi ba. Kalmar shahada la ilaha illallah ita ce al'urwatul wusqa lam fisama laha, ita ce igiya mai ƙarfin da ba ta katsewa. Amma duk wani abin da sabanin wannan, to ranar tashar kiyama zai katse, ya zan ba zai amfani ba. Allah ce wa qila du'u shuraka'akum, sai a ce ku kira abokan tarayyar ku. Fada'awhum, Allah ce za su kira su, amma balam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba. Dan a lahira ba magana ƙarya.
Ba magana ƙarya. Ɗan adam ma da zai jayayya da hukuncin Allah, a ce kayi kaza, kayi kaza, ya ce to ya Allah, ni dai ina buƙatar a ban shaida, kuma shaidan nan ta zama daga karan kaina. Yana zaton kamar ba zai yi ba, sai Allah ya rufe bakin, sai hannu da kafa da wannan duk sai su yi magana. Sai sun gama magana sai Allah ya buɗe bakin, sai ya kalli hannu da kafa ya ce dan me za ku yi magana? Su ce Allah da ya ba ikon komai magana shi ya ba mu ikon mai magana. Da haka kuma a yau dole mu faɗi abin da yake na gaskiya. Allah ce wa ra'awul azab, sun ga azaba da idansu a ranar. Da haka babu yadda za a yi su ma'ana kauce ko su karyata, yanzu gashi nan gaskiya ne, ga azabar. Law annahum kanu yahtadun. Wasu suka ce a nan law harfu shartin ne, law ina ma da a ce annahum kanu yahtadun, suna shiriya, da sun shirya da ba su ga azaba ba. Law annahum kanu yahtadun, da a ce su masu shirya ne a nan duniya, sun karɓi gaskiya, da ba za su ga lamara awul azab, da ba za su ga azabar ba. Wasu suka ce law ɗin nan a nan tana nufin tamanni, harbi ne na tamanni, na buri, na ma'ana ina ma, ai law annahum kanu bil hayatid dunya yahtaduna ila al-haq, ina ma a nan duniya suna shirya zuwa ga gaskiya, zuwa ga tabarki miƙaƙƙe, zuwa ga ma'ana bin abin da Allah ya ce. Da sun ji wannan kira da ba za su yi nadama ba yau yadda suke wannan nadama wadda ba za ta amfane su ba. Da haka sai Allah ya ce wa yawma yunadihim, Allah ya ce wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Na'am, da haka waɗancan ayoyi da muka karanta, duk wanda zai zo ya ce idan ka bi shi ko idan ka yadda da shi to baka da matsala a lahira, to ba da'awa ce da take ɗora mutane zuwa ga gaskiya ba. Da'awar gaskiya sai a ce ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Duk wanda ya zo ya ce maka bi Allah, bi manzon Allah, in ka bi Allah, in ka bi manzon Allah a lahira kana da kaza, wannan ita ce da'awar da manzon Allah ya zo da ita. Amma kuma bayan wannan da'awar da ake ɗora mutane cewa mu in dai ka riƙe shehu, in ka riƙe wani, to ba kai ba hasara. Har yanzu wannan akwai abin mamaki, har yanzu akwai masu ƙoƙarin kare irin wannan da'awar. Mutum ya fito ya ce duk wanda ya gan shi, wa man yuhibbuni wa man yarani fa huwa fi jannatil khuldi bila buhtani, ce duk wanda ya gan shi ko ya so shi yana aljanna, ba wani ma'ana kire ba ƙarya, in ka so shi ko ka gan shi kai dan aljanna ne. Wanda mai wannan magana ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'ut tabi'ina ba ne, balbal ya zo ma ƙarshen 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 ƙarshe. To amma sai ga an fito ana kare wannan magana, ba za a yadda kuskure ba ce, saboda a baya haka aka gina mutane akan cewa kurin ku riƙewa ne, har aka waye gari mutum zai faɗi ba zai kira Allah ba, zai kira wani Allah. Mutum zai zo yana neman arziki, yana roƙon abin da Allah ne kaɗai yake iya yi, bai da lafiya ko yana son arziki ko ya shiga wata musiba, zai kira wani Allah. Saboda an nuna masa duk wani abin da ke tunanin Allah yana yi, wannan zai yi. Aqida ta cewa wane kutubi ne, wane gausu ne, gausu ɗin nan su ne suke riƙe da duniya, in ka riƙe su shikenan. To kun ga ranar tashar kiyama duk irin waɗannan baran-baran za a rabu. Kuma ku duba tambaya biyu ce. Ayar farko a nan yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i allazina kuntum tazumun, ina ababan tarayya da kuke rayawa. Kun ga nan za a tambaye su kan tsarkake ibada ga Allah, ma'ana ina waɗanda kuke haɗa Allah da su wajen bauta, wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. To tambaya ta biyu da za ta zo, wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Tambaya ta biyu sai a ce me kuka amsa wa manzanni? Kaga kenan a lahira abin da za a tambaye ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Idan tambaya ta farko ina ababan da kuke bauta kuma bayan Allah, in kai dama ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ce Allah bana bauta kowa sai kai. Tambaya ta biyu ma za a jabtumul mursalin, me kuka amsa manzanni? Sai ka ce shine ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan su ne tambayoyin da za a mutum ko a cikin kabari. Man rabbuka, Wa man nabiyuka wa ma dinuka, shine tambayar kabari. Waɗannan abubuwa guda uku: ubangijinka, annabinka, addininka. Da haka idan ba wannan kai ba, to ba yadda za a mutum ya yi amsawa. Duk wani wanda zai zo zai samu daraja. Muna girmama sahabbai, muna girmama waliyai, muna girmama sharifai, muna duk wani wanda zai zo zai samu daraja ne saboda bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi ma darajar shi za ta samu ne kira zuwa ga abi Annabi. Idan ya zo ce abi manzan Allah, sai mu girmama saboda da'awar da yake ta abi manzan Allah. Amma in mutum ya zo ce ni in ka ganne, in ka so ni, in kai min kaza, in kai min hidima, in kai kaza, Allah ba zai ma komai ba, to wannan ba da'awa ba ce irin wadda Allah madaukakin sarki ya turo manzanni da ita. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su, fa yaqul, ya ce, ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzanni? Fa amiyat alaihimul anba, sai labari gaba ɗaya makance musu, ba amsa. Tunda a ranar kiyama ba ƙarya, sai su rasa me za su faɗa. Yawma idhin, a ranar, fahum la yatasaalun, a ranar ma ba za su tambayi juna ba. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi ba zai tambaye masoyin shi ba, ba zai ce ina wane ba. Yubassarunahum, Allah ya ce suna ganin su amma ba za su tambaya ba. Miji ba zai ce ina matar shi ba, mata ba za ta ce ina miji ba, uba ba zai ce ina ɗa ba, ɗa ba zai ce ina uba ba. Saboda me? Li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Kowa a ranar akwai abin da ya dame shi. Allah ce fahum la yatasaalun, ba za su tambayi juna ba. Fa amma man taba, kun ga magana kenan, wanda ya tuba ya bi Allah, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki nagari, fa asa an yakuna minal muflihin. To wannan ana sa rai tabbas zai zama cikin waɗanda suka rabauta. Allah ka sanya mu cikin bayinka da za su rabauta. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure, Allah ya fi mana, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Allah, abin da yake damun muka yaye mana. Allah ka ƙara mana yalwa arziki da ta lafiya da albarka cikin dukiya da 'ya'ya da duk abin da ka ba mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.